Sunana Aliyu Ibrahim, kuma manomin wannan iri wanda na jaraba, kuma alhamdulillah yau kusan kwana 90 ba kwana 3 da shuka. Na shuka shi kuma daidai gwargwado muna ganin wato ci gaba mai yawa. Wani abin mamaki shine kwanakin baya an yi wani gagarumin iska wanda dama an saba kowane shekara daidai irin wannan lokaci na damuna ana yin wannan iska. So hankulanmu ya tashi ƙwarai da gaske gaskiya, saboda mun ga yadda waɗansu ma dole ya sa suka yi girbi. Mun je mu duba gona, to amma alhamdulillahi namu da sauƙi. 'Yan wa'inda suka faɗin kusan karya ma suka yi, ba wani abin la'akari ba ne, ba su da yawa ƙwarai da gaske. Amma muna da gonan maƙocinmu wanda shi ba irin wani irin ba ne, kusan duk sun faɗi a ƙasa gabaki ɗaya. To alhamdulillah wannan dai wani babban alami ne na ingancin wannan iri, kuma ƙarin ƙarfin gwiwa akan ci gaba da amfani da wannan iri. Wannan a taƙaice kenan. Kuma yanzu dai masara ta yi girma, kuma abin da ake fuskanta kawai shine ta gama bushewa a yi girbi. Illa dai kawai ɗan abin da muka lura da shi shine abubuwan da aka sa aka bamu na abin da ya shafi taki wanda za a zuba a hekta guda, wanda shi muka amfani da shi. Amma daga baya, bayan mun shuka, bayan 'yan lokaci mun duba, mun auna, sake auna gonan, sai muka ga cewa gonan ya ɗan wuce yawan hekta guda, ya kai hekta 1.2. To kuma muna jin ƙila wannan ya yi tasiri na rashin ƙarin ingancin shuka ɗin, domin wannan ya nuna cewa takin da muka zuba ya kamata ya zama ya wuce wannan ƙimar ɗin, tunda mu mun zuba a ƙimar hekta guda ne kuma amma ya ɗan zarta. Amma duk da haka dai gaskiya mun samu ƙwarin gwiwa, domin akwai shi kusan babban jami'in da yake kula mini da gonan, wanda da yakan min izgili cewa noman littafi. To bayan mun je wannan ziyara tare muka kai shi ziyara lokacin da aka yi iska, shi ma ya ce yanzu lallai zai yi noman littafi na shekara mai zuwa. Wannan ƙarin ƙarfin gwiwa ne. Illa dai kawai fatanmu shine hanyoyin da za mu samu ya zama abin da muka girba an sai da shi da daraja ya shiga. Wannan shi zai ƙarfafa mana nan gaba mu yi shukan. Kuma inda wani shawara da za mu ba wannan kamfani shine akwai buƙatar ta inganta hanyoyin yin shuka ɗin, wato na'urar shuka ko kuma kimiyyar da za a dinga shuka, domin tunda irin a aune yake, duk wani ƙwara ɗaya da aka yi hasararsa an yi hasara. Akwai buƙatar ya zama cewa an samu hanyoyin da za a tallaba ma wanda za su yi amfani da wannan irin, domin lallai ya zama cewa sun yi shuka ɗin ya dace da ƙa'idar da aka naɗa. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fatan a ci gaba da hulɗa da wannan sabon tsari da aka zo da shi. Kuma akwai shawara wanda zan bayar, musamman la'akari da su manomanmu yawanci za ka ga ba a cika yin noman ƙato ba. Da yawa za ka ga ba su da noman da ya kai hekta guda. Kuma wannan iri na Pioneer ana sayar da shi ne wato a awon hekta hekta. To kuma yadda kuɗin yake shi in mutum zai ga kaman ƙila in ba ya yi wato ƙurun ba, ƙila ba zai iya ba da wannan kuɗin ya saya ba. Saboda haka su wannan kamfani akwai buƙatan su yi wato awo wanda ke ƙanana. Misali a ce 2 kilo, 5 kilo, maimakon wannan da yake mai yawa ɗin, wanda ƙila maimakon mutum ƙila ya je, ƙila zai iya sayan na 2,000, 'yar gonan shi kaɗan, ya je ya shuka sauran irin wannan. Kuma da sauran ƙila shirya taruka na wayar da kai ga jama'a Wanda na san ba kawai ƙa'idojin shukan ba ne ya sa aka samu wannan tasiri. Akwai ƙa'idojin shukan, akwai kuma nau'in irin da aka sa. Kaga suna tafi tare. To wannan abin da zai ƙara ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa shine ya zama cewa suna iya, wanda yake da bai da ƙarfin da zai iya sayan buhu guda, zai iya sayan na 2,000 ko na 3,000 ko 5,000 ya shuka daidai ƙarfinsu, kamar da sauran waɗansu masu gonakin irin suke yi. Wannan ina ganin zai taimaka ƙwarai da gaske wajen bunƙasa wannan shi iri. Saboda haka abin nan, shi wancan da ya mai bayanin cewa ya ce yana son ya yi, shi ma zai shuka irin shuka na littafi. Na nuna masa bayan littafin kuma abin da littafin ya nuna ya zo da nau'in irin. Don ko ka samu, to ko ka bi ƙa'idar ba dole ka samu abin da ake samu a nan. Saboda haka akwai batun bin ƙa'ida. Kuma wani abu ma zan nuna wani shi ma abin da muka yi la'akari da shi shine akwai gonaki manya-manya waɗanda hectares a gaba da mu wanda suka shuka sun samu problem, matsala guda ɗaya shine na gara ya farma gonansu ƙwarai da gaske. Har suna tambaya na ya kamata in je in shuka. Na ce ai tunda ƙa'idojin da aka sa na feshin nan na magani kafin shuka da mako biyu, tunda na yi ni ko guda ɗaya ba a samu gara a gonana ba. To wannan dai ya nuna dai cewa matakan da aka sa ya zo da muhimmanci. Saboda haka bayan wannan kuma akwai shawarar da cewa shi ƙa'idojin a yi ƙoƙari a yi shi da harshen Hausa, yanda tunda wannan da Turanci ne aka yi wancan, ba kana jin Turanci ba kaga ba ka so haka akwai buƙatar a buga shi da harshen Hausa yanda yake saura su ma za su iya amfana da shi. Kuma daidai gwargwado dai gaskiya da abin da muka gani da kuma wanda su manoma suke ba da shawara yadda suka ga yanayin yadda gonan ta kasance. Ina jin ban da matsalar da na samu na kure da aka yi wajen awo, aka auna fiye da hekta guda, ba na jin ina sa ran samun mafi ƙololuwan abin da su masu irin Pioneer suka ce za a samu a kan kowane hekta. Tunda ni na samu wannan matsala na rashin zuba taki da ya kamata a zuba, tunda mun zuba na hekta ne amma kuma gonan ta ɗan gota. Amma duk da haka akwai sa rai gaskiya za a samu, wato aƙalla muna sa ran kashi 80 ko 85 na abin da ya kamata a ƙa'ida da a samu inda an bi duka matakai ɗin.